Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake ainihin saduwa a cikin wannan daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY, inda muke kawo muku shirye-shirye a ainihin masu ƙayatarwa, masu kuma amfanarwa ga lafiyarmu da kuma rayuwarmu a wannan duniya ko kuma a lahira. Yau kuma insha Allahu za mu kawo muku bayani ne akan ainihin fa'idar man habbatus sauda, fa'idar man habbatus sauda ga jikin ɗan adam. Man habbatus sauda shi ma kamar sauran mayamayan da muka yi bayani a baya, yana da ainihin matuƙar amfani ga jikin ɗan adam da kuma magance cututtuka da dama ga jikin ɗan adam. To amma a taƙaice ga wasu daga cikin ainihin cututtukan da habbatus sauda, man habbatus sauda kan iya magancewa cikin yardar Ubangiji. Na ɗaya, man habbatus sauda wato yana iya warkar da dukkan wata cuta, wato shi waraka ne daga dukkanin wata cuta, kamar yadda ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma man habbatus sauda yana ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam, inda za ta samu damar yaƙar dukkanin wasu cututtuka da za su iya kawo wa jiki hari. Sannan man habbatus sauda yana sa kuzari a jiki. Sannan kuma man habbatus sauda yana maganin ciwon ƙirji da tari. Wato man habbatus sauda yana iya magance cutar ƙirji, wato ciwon ƙirji da kuma tari. Sannan man habbatus sauda yana iya ɓuɓɓugu da ruwan ainihin mama ga masu shayarwa. To wannan shine a taƙaice dangane da bayani akan fa'idar man habbatus sauda ga jikin ɗan adam. Sannan ga kuma sinadaran da shi man habbatus sauda yake ƙunshe da su. Akwai abin da Turawa suke ce masa oleic acid, akwai kuma calcium a cikinsa, akwai potassium a cikinsa, akwai iron a cikinsa, akwai zinc a cikinsa, akwai magnesium a cikin shi, akwai selenium a cikinsa. Sannan akwai sinadarin vitamins A da B da kuma B2 da C da kuma niacin, sinadarin niacin a cikinsa. Kuma malamai ko kuma ainihin wanda suke nazari akan ainihin al'amura da suka shafi abin da ɗan adam yakan iya ci ko kuma yakan iya sha wajen ainihin samar da fa'ida ga jikinsa, sun tabbatar da cewa man habbatus sauda ba shi da wata illa a jikin ɗan adam, kuma yana da matuƙar tasiri wajen magance kowace irin cuta. To wannan shi ne a taƙaice dangane da bayani akan man habbatus sauda da kuma fa'idojinsa ga jikin ɗan adam. Da fatan za a rinƙa gwadawa, Allah ya sa mu dace. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba.